Ba zai zama yana ki motoci a can. Amma Allah da ikonsa, da muka zo muka ga cewa to ai waɗannan motoci akwai inda ake bi wajen gyara su, tunda abin da ya lalace za a iya samu a Najeriya. Muka samu injiniyoyi suka zo suka duba kuɗin tikitin da aka ce za a biya miliyan 18 da wani abu. Ba mu kashe kuɗin kwasan ba. Aka gaya musu yanzu wannan mota tana aiki mutum 200 suka yi cikin awa ɗaya. Mutum 200 in ta gudu nan gidan Nasir Kabara ka dawo. In za ka sa mutane bit by bit haka, in ka sa mutum 200 za su maka wani aikin, kuma sai sun yi awa 4.
Kuɗin dare bayan can ko nan gaba.
A wannan motoci guda huɗu ne. Ga guda biyu mun kammala su, wanda za mu nuna gani yadda suke. Kuma akwai guda biyu wanda kuma aikin su jiya. Wannan babura guda 50 nan da sun a matsayin shekara ba su da kayan gyara. Irin kuma sai taki da suke da banda wannan ba da muka zo kuma mun samu injiniyoyi suka zo muka gyara guda 30 ga su ras, za su iya ɗagawa, za su iya tafiya kowane lungu su nemi shara. A motoci da aka bamu, wanda mu ya kawo da kuma wanda aka kawo, wanda mun gyara guda 19 ce. Mun gyara tantan guda huɗu a ciki. Mun gyara skid loader mai ɗaukar bokiti, muna da bokiti guda 160. Muna da dumping site guda 177 a Kano. Muna da, I mean, sorry, collection center. Collection wanda za a kawo ta ba a Kano. Ne muke da shi. Sai haka waɗannan motoci da waɗannan babura suna fi ɗauka titi titi da unguwanni unguwanni, suna ɗiba suna kaiwa asalin kamar Court Road, kamar Maimalari, kamar Bukar Bulukiya. Waɗannan kuma su za su bi a titi su share. Idan suka ba titi, kowane titi guda 58 muka sha makin. Mun sa wa'annan babura da kuma skid loader tantan, wanda kullum daga wannan goben Allah yadda muna sa gobe za a gansu akan titi da masu aikin kwashe sharan, su ne escort wanda suka baburan nan da yaran su za su bi su je su kwashe kuma su zuba. Girma gwamna, wannan ƙoƙarin da kai cewa duk wata ma'aikata da take ba mu yi requestin wani kuɗi na musamman don wani aiki ba. Kuma abin jin daɗin shine ba mu taɓa ɗaukar naira 10,000 don buƙatun jama'a wani kuɗi. Ni da ba taɓa ɗauka ba, kuma na san ban ba su ba. Saboda idan mun ga 500,000 ko miliyan 1 muka ga akwai motar su 200,000 ko 300, sai mu ce a ɗauko ta a kira injiniya zai gyara. Kullum gidan na cikin gyare-gyare. Yau a shugabannin World Bank sun zo gurinmu. Shi da rasa kanta ya zo gurinmu. Ya ce maintenance da kula da motoci, in an ba ku motoci 100 ma sababbi, in ba maintenance aikin banza ne. Kuma nan da masa motocin da ka ba mu guda 10 cif, ba wata har yanzu. Wanda za mu yi musu sabis, muna maintenance, muna kuma da komai. Muna musu 29 muka gyara. Muna musu tantan guda huɗu. Mun nuna musu payloader guda biyar. So yanzu muna da kyakkyawan aiki a gabanmu domin damuna tana zuwa. Inda damuna ta zo ba tare da mun yi aikin ba, to za mu samu matsala. Shi za muka ce mai girma gwamna ya kamata mu zo nuna maka. Ba wai motocin da sabbi ne aka saka mu. A'a, amma dai a scrap suke, sun mutu a gurin su. Amma zuwanka ya sa tunda idan aka Allah kawo mai rai a zuciyarsa, mai mutunci a zuciyarsa, to ko abu ya mutu Allah zai taimake shi abin ya rayu mai kyau. Shi sa Allah ya ce yana ƙara masa dogon kwana. Allah da kansa sai ya ƙara masa dogon kwana. Dogon kwanan shine wani aiki da mutane suke yi na alkhairi, ko wata addu'o'i da suke yi, ko wata abu da suke yi, Allah ya ƙara dogon kwana. Sai ka fara wannan addu'a da kai da kuma roƙon da kai wa duk ma'aikatu, kuma ina kira gare su, duk wanda aka ba amanar nan mu riƙe ta, ba shi muka ba kanmu muka yi wa. Girma gwamna, ina gode maka ƙwarai da gaske da wannan dama da ka bani. Ina tabbatar maka cewa insha Allah za a samu daidai abin da za a samu da kuma gaskiya a wannan ma'aikata tamu. Ina tabbatar maka cewa wannan guda huɗu za ta tashi su yanzu bayan ka gama jawabinka, kuma guda huɗu ma, guda biyu ma Allah za a kawo su ka gansu da idanunka, sannan ga guda 30 nan a jere. Muna da ragowa a can wanda ba mu faɗe su tun farko ba, sai ba mu kawo su ba. Girma gwamna, na gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan rana babu shakka ta kasance rana ta farin ciki gare mu a gwamnati da kuma ga al'ummar jihar Kano. Saboda ala kulli halin abubuwa ne na alheri ke ta bujiro mana. Ba abin da za mu ci wa Allah sai godiya. Ba abin da za mu ci wa al'ummar jihar Kano sai godiya. A wannan rana 10 ga watan March 2024, ga mu a wannan guri domin mu ƙaddamar da Waɗannan motoci na zamani na sharar titunanmu. Waɗannan motoci, kamar yadda kuka ji jawabi daga shugaban hukumar tsaftace jihar Kano, Alhaji Haruna Ɗanzago, motoci ne wanda aka siyo su tun a gwamnatin baya ta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Guda huɗu ne irin waɗannan, kuma an siyo su ne domin share titunanmu na jihar Kano ta hanyar zamani. An fara amfani da su, waɗannan motoci suka lalace, kamar yadda ya jawabi, aka damfare su. Shekaru 8 nan da aka yi, ba taɓa fita da ɗaya daga cikin wannan mota an yi aiki ba. Kuma asali ma kafin zuwan tunani ake yi wai sai an je Germany an ɗauko injiniya, Germany an ɗauko injiniya wanda zai taho da mutanensa, a zo a kashe daloli a ce an gyara su. Muna so mu amfani da wannan dama mu gode wa shugaban hukumar tsaftace Kano da kewaye, wato REMASAB. Wannan shugaba babu wato shakka ya taka rawar gani a tsaftace Kano da kewayenta. Tun da muka shigo ake ƙoƙari, ya shiga ya fita, ya same mu, mun sayo motoci, mun sayo tifofi manya-manya, mun sayo excavators, mun sayo bulldozers, duk abin da ya kamata mu saya mun saya. Kuma mun haɗa kai da 'yan kasuwa waɗanda suke fannin gine-gine masu tifofi da kayan aiki. A sati biyun da muka fara aiki a jihar Kano, sai da muka samu tifofi da manya-manyan excavators guda 100 da wajen 20 da wani abu. Da su muka dinga zagaye Kano, muna tsaftace ta, muna kwashe shara. Duk yadda ka kai da ƙoƙari, al'ummar jihar Kano wanda muke da yawa, kasuwanni da yawa, lungu da saƙo, babu shakka kana kwashe shara yau, minti kaɗan tana sake taruwa. Saboda haka wannan abin da ya yi, ya je ya samu kuɗi kaɗan, muka ƙara masa kaɗan, ya tafi ya je nemo makanikai 'yan jihar Kano, 'yan asalin jihar Kano, su suka tada waɗannan motoci guda huɗu. Ba 'yan Germany ba, 'yan jihar Kano, makanikai local mutane su suka tada wannan motoci. Saboda haka muna maka godiya, muna wa hukumarka da jami'anka godiya. Wancan babura ga su nan da kuke gani, su ma na ɗiban shara ne. Shi ya yi ƙoƙari ya tabbatar da an samar da su domin shiga lungu da saƙo inda motoci ba za su iya ba, a je a kwashe shara. Su ma da ikon Allah za mu ƙaddamar da su a wannan lokaci. Kuna ji yana faɗa, mota guda ɗaya wannan za ta yi aikin leburori masu shara guda 200 a lokaci guda. Abinda ma'aikata 200 za su yi na su share titi, shi wannan mota za ta yi cikin ƙanƙanin lokaci. Ba shakka wannan abu ne wanda dole ne a yaba maka, dole kuma a yaba wa hukumarka. Sannan abin sha'awa, tun da muka shigo gwamnati, ɗan talikin nan baya neman kuɗin gwamnati. Da yawa mutane ƙoƙari suke yi su zo a ba su approval su tafi. In an ba da approval ɗin, abin da ya kamata ma wani gurin a yi shi a miliyan 1, sai a iya sa shi a miliyan 3, miliyan 4, miliyan 5.
Amma shi an ma rubuto, an zo an ba da approval, ya je ya yi aiki, ya dawo mana da kuɗi wajen miliyan 15, ya ce wannan aiki. Tifofi da a baya akwai tifar da aka ce za a kashe mata miliyan 10 ita kaɗai, miliyan 10 a waccan gwamnatin da ta wuce ya gyara ta. So da ba a ba da miliyan 10 ba ta zauna shekara da shekaru. MD na REMASAB da muka ba shi wannan hukuma, za ku yi mamaki akan cewa wannan mota ba ta ci 300,000 ba aka tada ita. 300,000, ba ta ci 300,000 ba aka tada ita. Saboda haka irin waɗannan mutane masu amana, masu tsoron Allah, masu ƙwazo, su muke so mu ci gaba da mu'amala da su ta yadda yake za a fito da jihar Kano da martabarta, a kuma gyara, a inganta abubuwan da ya kamata a gyara. Muna maka fatan alkhairi, muna addu'a Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya. Ƙoƙari da ake yi, Allah ya ƙara ba da kuzarin a ci gaba da shi. Kuma al'ummar jihar Kano na tabbata zuwa gobe za su samu dama, za su gani da idonsu yadda waɗannan motoci za su zagaya su je su dinga sharewa. Hakan na so na amfani da wannan dama na kira ga ma'aikata, ko da akwai ma'aikata waɗanda suke temporary, 'yan casual, wanda na samu labari ba sa samun kuɗaɗensu. Wannan ba shi da nasaba da irin ƙoƙari da yake yi. Labarin da muke samu shine gwamnatin baya ita ce ba ta biya irin waɗannan rukunin mutane ba, amma waɗanda aka ɗauka wannan gwamnati an biya su haƙƙinsu. Amma duk da haka, saboda waɗannan bayin Allah da suka yi aikin, mun tabbatar mutane ne na gari, kuma ko ba komai an dai ɗauke su aiki sun yi aikin. Saboda haka ina kira ga ma'aikatar tsaftace muhalli da kuma hukumar REMASAB da a kawo mana comprehensive, wato list na waɗannan bayin Allah domin mu biya su haƙƙinsu. In mun yi haka, don na ga an turo min hoton wata dattijuwa tana kuka, tana cewa a gaya gwamna ya taimaka a biya su. A gaya wannan dattijuwa da dukkan wanda suka yi aiki a waccan gwamnati ba a biya su ba, cewa wannan gwamnati ta mun Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu biya su wannan haƙƙi. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A ba ko.
Yo baya fa, yo baya, yo baya, yo baya.